To dama me bambancin wai Kirista da ɗan Tijjaniya ne? Eh, wannan wata tambaya ce a can ƙarshen karatun ya kamata mu ɗan tsaya mu amsa ta. Wai me bambancin ɗan Tijjaniya da Kirista? In an samu bambancin, to ni na ganin shi Kirista da ya ce alloli guda uku ne, ina ga kafircinsa gaskiya bai kai na ɗan Tijjaniya wanda ya ce kowa Allah ne, komai Allah bane. Kaga shi wannan allolin ma ba adadi. Kada wani ya ɗauka muna zancen yanka ne kawai. A'a, ba sai abin da aka sa wuƙa aka yanka ba. Abincin maulidi, shinkafa da wake ta shiga.
Na farko, cin abincin Kiristoci, kafin ka ajiye komai, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halatta maka, Alƙur'ani shi ya halatta maka.
Duk abincin da aka tanada don bikin maulidi, sawa'un maulidin Annabi Isa wannan na Kirsimeti ko maulidin da waɗannan 'yan ɗariƙa suke yi suna cewa maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka wannan ya shafe shi.
Abincin Kiristoci da Yahudawa an halatta muku ku ci. Allah da ya tashi faɗa lokacin da suke ɗinnan suna bikinsu na Kiristocinsu, Allah bai ce lokacin Kirsimeti da ba lokacin Kirsimeti ba.
Tunda an riga an samu waɗannan abokan Kirista ɗin, 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, sun fito sun ce ya halatta ma a yi happy Kirsimeti ma. Ba ma iyakacin ka ci abincin da aka tanada saboda Kirsimeti ba. Suka ce kai har wannan happy Kirsimeti ɗin nan, ka ce wa arne kana taya shi murna da bikin Kirsimeti, suka ce ya halatta.
Waɗannan jahilan malaman wahabiyyan da suke ta ɗaga murya suna juyawa Alƙur'ani baya, suna ta razana mutane aƙida, ƙarya suke yi. Ya kazibuna alaikum wallahi. Bayan Allah ya yi magana ba wani mai magana. Duk wani wanda zai yi magana bayan maganan Allah, za a duba maganarsa ne ta dace da lokaci da guri da ya yi ta. In an ga akwai wani maslaha a cikin musulunci a karɓa, babu maslaha za a ajiye masa. Zancen Allah ya wadatar da mu.
Tijjaniya abin da Inyas ya sa alƙalami ya rubuta, wannan shine Tijjaniya. Amma dan wancan na Maidugurin ko na Baucin ya ce wallahi tallahi, mu wallahi tallahi, mu wallahi tallahi ba mu ce kowa Allah bane, kai ba kai ne Tijjaniya ba. Kai ai munafiki ne. Kai ai munafiki ne, kai batar da al'umma kake so kai, yaudarar al'umma kake, kana dilmiya su cikin kafirci.
Masu wani ra'ayin cewa ba za a ci ba, su daina wahalar da kansu, su daina wahalar da kansu. Asali shine abin da Allah ya faɗa. Wanda ya ga zai ci, an kawo masa, yana da ra'ayin ya ci, ya ci abinsa lafiya lau. Kana da Kirista ya yi yanka ranar Kirsimeti ya kawo maka, ka ci abinka, babu komai, in ji Allah. Ba Yahudiya ta yanka akuya ta kawo wa Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Manzan Allah ya ci. Ba Yahude ya gayyaci Manzan Allah walima gidansa, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ci abincinsa.
Idan muna bayanin menene hukuncin abincin Kirsimeti, wato menene hukuncin abincin maulidin Annabi Isa da Kirista suke yi, to sai kuma mu haɗa da menene hukuncin abincin maulidin da jahilan Tijjaniya da Ƙadiriya suke yi da sunan cewa suna maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abu ɗaya ne, babu bambanci. Wannan maulidi ne, wancan ma maulidi ne. Wannan bai da tushe a addinin su, ƙarya ne, babu shi, ba inda Allah ya shar'anta musu. Nan ma a addinin Musulunci maulidi babu, ba inda yake da tushe, ba inda Allah ya shar'anta, ba inda Manzon Allah ya zo da shi. Ibtada'uha ne, ma katabnaha alaihim. Ƙarya ne, ƙirƙira aka yi, Allah bai yi umarni ba, Allah bai shar'anta ba. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To da haka idan muka yi magana kan hukuncin wato abincin maulidin Annabi Isa na Kirista, wato Kirsimeti, to dole kuma maganar ba za ta cika ba sai mun haɗa ta da hukuncin abincin maulidin da Tijjaniya da Ƙadiriya suke yi, suna cewa maulidin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta, yan musulmi. To idan muka ce abincin maulidi, kada wani ya ɗauka muna zancen yanka ne kawai. A'a, ba sai abin da aka sa wuƙa aka yanka ba. Abincin maulidi, shinkafa da wake ta shiga. Ina ba da muna fahimta. Wane ne ɗan wake da tumatir ya shiga. Abin nan, duk abin da aka yi, da wanda aka yanka da wanda ba a yanka ba, duk wani nau'i na abinci da aka girka da nama ko ba nama ya shafi wannan karatu namu, ya shafe shi.
Wannan karatu namu ya shafe shi. Duk abincin da aka tanada don bikin maulidi, sawa'un maulidin Annabi Isa wannan na Kirsimeti ko maulidin da waɗannan 'yan ɗariƙa suke yi suna cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka wannan ya shafe shi. Ina ba da muna fahimta, muka ce bikin maulidi ya shafi waɗannan abubuwa guda biyu. Ina ba da muna fahimta, yawa musulmi. To, a menene hukuncin abincin da aka tanada saboda bikin maulidi, Kirista ko kuma na Tijjaniya da Kadiriya? Haramun ne a addinin Musulunci. Allah ya haramta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, sahabbai sun haramta, malamai sun yi ijima'i na haramcin duk abincin da aka tanada saboda al'ayadul jahiliya ko kuma al'ayadul muhdasa. Duk wani idi wanda bai da alaƙa da addininmu na Musulunci, aka shirya wannan idi aka tanada masa wani nau'i na abinci, yanka ne ko ba yanka ba, to muna da dalilai na Alƙur'ani da hadisi waɗanda suka haramta mana cin wannan abincin. Yanda ayoyin Ƙur'ani suka haramta mana mushe, suka haramta mana alade, suka haramta mana sauran abubuwa da Allah ya haramta, haka kuma dalilai suka haramta mana duk abincin da aka tanada na bikin maulidi. Domin bikin maulidi min dhimni al'ayadil jahiliya, yana daga cikin wato idi wanda bai da alaka da addinin Musulunci. Idan aka ce maka al'ayadul jahiliya, duk wani biki, duk wani taro da aka sa masa rana yana zagayowa a shekara, kuma ba Allah ne ya ce ba, ba manzan Allah ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan shine al'ayadul jahiliya kenan, wato bukukuwa na jahilci, na jahiliya, marasa alaka da Musulunci. To duk abincin da aka tanada saboda irin waɗannan bukukuwa haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ina dalili? Kafin mu shiga kawo dalili, bari ku ji fatawar daga bakin Sheikh Salihul Fauzan, sai mu kawo dalilansa. Duk da shi malami idan ya zo ba da fatawa, ba dole ba ne lokacin da zai ba da fatawa kuma sai ya kawo maka dalilansa na Ƙur'ani da hadisi akan fatawar da ya baka. Ya halatta idan ka tambayi malami ka ce masa abu kaza halal ne ko haramun ne, ya ce maka halal ne kawai sai ya tafi, ko ya ce maka haram ne, ba sai ya baka dalili ba. Ina ba muna fahimta, kama yanda yake malaman irin su Imamu Shatibi cikin Muwafaqat da su Ibnul Qayyim duk sun tattauna waɗannan abubuwa, sun yi bayani. Ba dole ba ne shi malami sai ya baka dalili. Amma mu a nan, tunda an riga an samu waɗannan abokan Kirista ɗin, 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, sun fito sun ce ya halatta ma a yi happy Kirsimeti ma, ba ma iyakacin ka ci abincin da aka tanada saboda Kirsimeti ba. Suka ce kai har wannan happy Kirsimeti ɗin nan, ka ce wa arne kana taya shi murna da bikin Kirsimeti, suka ce ya halatta. Ina ba muna fahimta. Akwai wani bidiyo na wani shehin Tijjaniya da aka turo min, yana ba da fatawa, ya ce ya halatta, ya ce ya halatta za ka iya cewa happy Kirsimeti ga arne, za ka iya taya shi murnar wannan idi nasu na kafirci, wannan idi da suke yi na cewa Allah ya haihu. Ka taya shi murnar cewa Allah yana da ɗa, ka taya shi murnar cewa Allah ya haihu. Yana biki, yana murna, yana cin abinci, ya tanadi abinci kala-kala, ana biki, ana murna, ana cewa Allah ya haihu, kai ma ka taya su murna. In suka baka abincin, kai ma ka cika ƙoshi, ka ce alhamdulillahi, ka kuma taya su murna cewa Allah ya haihu. ‘Yan uwansu ‘yan Tijjaniya su suke ba da wannan fatawa. To dama me bambancin wai Kirista da ɗan Tijjaniya ne? Eh, wannan wata tambaya ce a can ƙarshen karatun ya kamata mu ɗan tsaya mu amsa ta. Wai me bambancin ɗan Tijjaniya da Kirista? Me bambancin? Wa zai iya gaya mana bambanci ko guda ɗaya tsakanin ɗan Tijjaniya da Kirista? In an samu bambancin, to ni na ganin shi Kirista da ya ce alloli guda uku ne, ina ga kafircinsa gaskiya bai kai na ɗan Tijjaniya Wanda ya ce kowa Allah ne, komai Allah ba ne. Kaga shi wannan allolin ma ba adadi. Shi Kirista an yi sa'a ya ce Allah guda uku ne, kaga an yi sa'a ya tsaya akan uku. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasatin. Kaga su cewa suka yi Allah ɗayan uku ne, allolin guda uku ne, akwai Allah daga cikin guda ukun, akwai kuma wasu guda biyu. Ina ba da muna fahimta. To da haka kaga su wannan sun ce alloli uku ne, ɗan Tijjaniya kuma ya ce babu iyaka, kowa Allah ne, komai Allah ne, in ji Inyas. Kowa Allah ne, komai Allah ne, in ji Tijjani. Kaga wannan ita ce Tijjaniya. Kada wani mashirmaci ya ce mana, a ba fa mu wannan ba aqidar mu bace ta yan Tijjaniya, ta su ɗan anti ce. Ai ɗan anti shine ɗan Tijjaniya original. Kuma idan ana maganar Tijjaniya, ai Inyas da Tijjani ai su ne Tijjaniya. Dan wani ya fito a nan, wani a Bauchi, Ra'asul Jarima, ya ce wallahi mu ba mu yarda ba, ba mu ce kowa Allah ba ne. Ko wani can Maiduguri can gaba ya ce a'a wai babu, ya wallafa littattafai yana ta kame kame. Kun gan shi na. Kun san za mu yi silsila ta yi masa raddi, wannan mutumin na Maiduguri. Na Maiduguri. Ina wanda muna fahimta. Ya ɗauka wai shine Tijjaniya. Kai a Maiduguri ba kai ne Tijjaniya ba, ba komai ba ne kai a Tijjaniya. Tijjaniya abin da Tijjani ya rubuta ko ya faɗa, Ali Harazimi ya rubuta. Tijjaniya abin da Inyas ya sa alƙalami ya rubuta. Wannan shine Tijjaniya. Amma dan wancan na Maidugurin ko na Baucin ya ce wallahi tallahi, mu wallahi tallahi, mu wallahi tallahi ba mu ce kowa Allah ba ne. Kai ba kai ne Tijjaniya ba. Kai ai munafiki ne. Kai ai munafiki ne, kai batar da al'umma kake so kai, yaudarar al'umma kake, kana dilmiya su cikin kafirci. Amma ga arne nan tantagariya wanda bai yi kwana ba, ga Inyas nan ya fito ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne. A kira mu mana a ce mu karanta, a kira mu mana a ce ƙarya ne. Ina ba da muna fahimta. A kira mu mana a ce ƙarya ne, a ce mu zo mu karanta. Ga Tijjani ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne. A kira mu mana a ce mun musu ƙarya. Ina ba da muna fahimta. To kaga su Kirista sun tsaya akan Allah uku ne, waɗannan kuma suka ce kowa Allah ne. Da haka waɗannan ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallah, yan Tijjaniya. Ina ba da muna fahimta, yan musulmi. Dan haka bari mu danna Malam Salihul Fauzan, a Sheikh Salihul Fauzan ya ba da fatawar, mu kuma sai mu shiga Ƙur'ani da hadisi da littattafan tafsiri da maganganun malamai, mu tabbatar da cewa abincin maulidin Kirista haramun ne, domin aƙida ce ta cewa wai ko wai Allah ya haihu. Wai suna maulidi, suna biki ne fa yanzu. Ana biki ne fa, wai ana cewa Allah ya haihu fa. Wai a ce wai musulmi wai ya halatta wai ya ce musu wai happy Kirsimeti, wai yana taya su murna Allah ya haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Kaga Kirista yana cewa Allah ya haihu, yayi sabon ɗinki, yayi jarmiya ta ɗan taure, yana girkin, kuma kai musulmi ka zo ka taya shi murna Allah ya haihu, Allah ya haifa Annabi Isa. To kaga kai ko ba a ce ma kai tsinanne ba ne, ai ka san Allah ya tsine ma albarka. Ana biki ana cewa Allah ya haihu, ka je kace kana taya su murna. Yanzu sai mun yi karatu mun ce Allah ya tsine ma albarka, zaka yadda kai tsinanne ne? Ai ba sai mun gaya ma ba, tunda dai bikin Allah ya haihu ne, kuma kace musu kana taya su murna, kace wa arne happy Kirsimeti, to ai baka buƙatar sai an ce ma kai tsinanne ne, Allah ya tsine ma albarka. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an iddan takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Ba ƙaramar magana bace, magana ce mai girma wacce nauyinta ya kai sama ta ruguzo, Nauyin wannan magana da girmanta ya kai ƙasa ta daddare, ya kai duwatsu su rugurguje, saboda girman maganar jingina wa Allah haihuwa. A yi biki a jingina wa Allah haihuwa, wani tsinannen malami la'antacce ya baka fatawar cewa wai ya halatta ka taya su murnar wannan biki na cewa wai Allah ya haihu. Kai, bari danna muku wannan tsinannen malami, wannan la'antaccen malami, bari nuna muku shi. Ku bari, bari nuna muku shi kafin ma a zo kan fatawar. Mu koma wajen waɗannan matsiyata, bari ku gani. Ya ce ya halatta a taya su murna Allah ya haihu. Kun gan shi nan.
Amma kafirin da yake musalimi, ana zaman lafiya, to dukkanin nau'i na mutunci, dukkanin nau'i na zumunci, dukkanin nau'i na alkhairi, wannan yana tsakanin ku, shi addini bai yanke ba. Saboda haka fahimtar wannan matsalar shi zai kawar da rudanin da ake ta yi duk shekara irin yanzu a Disamba ɗin nan, cewa musulmi zai iya taya Kirista happy Christmas ko ba zai iya taya shi ba. To wani happy Christmas, idan muka kalli wannan hukuncin, zai ba da amsa. A kafiran yanzu, ayan nan ta yi bayani, tunda kaga ita ka babar ta kafira ce mushrika, ta zo kuma tana son ta sada zumunci, ita kuma ta tambayi manzon Allah, sai Allah ya saukar da wannan aya. To wannan aya shi asali la ya
Kaji wai ya samo aya za a iya cewa happy Kirsimeti. Ka duba ka ga wato abin nan, ɗan Tijjaniya, abokin Kirista, abokin Kirista, wai ya samo ayar za a iya cewa happy Kirsimeti. Ko ba ku ji ba ne? Ni so nake a gan shi ma, naga kama bai fito ba a shashar, kama bai fito ba.
Ne ana zaman lafiya, to dukkanin nau'i na mutunci, dukkanin nau'i na zumunci, dukkanin nau'i na alkhairi, wannan yana tsakanin ku, shi addini bai yanke ba.
Na rasa me ya hana
Saboda haka fahimtar wannan matsalar shi zai kawar da rudanin da ake ta yi duk shekara irin yanzu a Disamba ɗin nan, cewa musulmi zai iya taya Kirista happy Christmas ko ba zai iya taya shi ba. To wani happy Christmas.
Kaji, wai musulmi zai iya taya Kirista happy Kirsimeti ko ba zai iya taya shi ba? Wai ya samo aya la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ina ba da muna fahimta. Wai wannan ayar ita ta nuna wai zaka taya shi murna idan yana bikin cewa Allah ya haihu. To ya za a yi ba za ku kasance cikin bala'i ba? Ya za a yi Allah ba zai jarrabe ku ba, 'yan Tijjaniya, irin wannan barna da kuke cikin addinin Musulunci da gurɓata wa mutane aƙida ta Musulunci? Ina kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ina wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum? Ina inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un? Ina faɗin Allah ta'ala: wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun? Ina ayoyin alwala'u wal bara? Ina ayoyin da suke nuna cewa duk abin da ya shafi addinin su, ya shafi aƙidarsu, dole sai mun barranta daga aƙidarsu da kuma addininsu? Suna biki suna cewa Allah ya haihu shine kyautatawa ta zamantakewar tare, mu je mu ce musu happy Kirsimeti. A ina ka samu wannan addinin Musulunci? Wani malamin tafsiri ya fassara wannan ayar da wannan fassara? Wai ayar ta ce a dinga ce musu happy Kirsimeti. Ku duba ku ga bankaura da jahilci da zindiƙanci na waɗannan mutane, zindiƙanci sosai da sosai. Bari ku ji fatawa ta malamai na Allah.
فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل يجوز أكل طعام الكفار الذي صنع لأعيادهم إذا كان الأكل بعد يومين من الأعياد؟ لا، ما صنع لأعياد الكفار لا يؤكل منه.
Ma suni'a li'a'yadil kuffar la yu'kalu min. Aka tambayi a Sheikh Salihul Fauzan, za mu kawo dalilan ita wannan fatawa tasa, ba iya fatawar ce dalili ba. Za ku ji ayoyin Qur'ani, za ku ji dalilai daga maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malaman tafsiri cewa la yu'kal ma suni'a Li'ayadil jahiliya ko a'yadil kuffar la yu'kal minhu. Duk abincin da aka tanada saboda wani biki cikin bukukuwa na waɗannan arna, Kirista ko kuma Yahudawa ko kuma Maguzawa, suka shirya wani biki nasu na addininsu, wani idi wanda yake zagayowa duk shekara, suna da wata rana da suke wani idi na addininsu, na kafircinsu, na zagin Allah da suke yi. To duk abincin da suka tanada saboda wannan idi, haramun ne musulmi ya kai wannan abinci baka. Ko loma ɗaya haramun ne kai, ko loma ɗaya haramun ne kai, duk maitarka. Ina ba da muna fahimta. Haramun ne abincin Kirsimeti, haramun ne, haramun ne ka ci wannan abincin da aka girka saboda a yi biki cewa Allah ya haihu. Yanzu kai in kana da hankali, sai an gaya ma cewa ya halatta ka taya su murna ko bai halatta ba? Haramun ne, haramun ne. Ga dalilai. Na farko, Allah ta'ala ya ce: "Inna ma harrama alaikumul maitata." Allah ta'ala ya ce: "Inna ma harrama alaikumul maitata, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah." Cikin Suratul Baqara kenan. Faman ittara ghaira bagin wala adin fala isma alaihi, inna Allaha ghafurur rahim. Ga tafsirin Qurtubi, Imamul Qurtubi al-Maliki, babban malamin Malikiya. Ka san dan Tijaniya in ya tashi iskanci, lokacin da ya samu wuri sai ce mu yan Tijjani, mu ainan mu mazhabar Malikiya. To ga Malikiya, ga abin da Imamul Qurtubi ya kawo cewa ma uhilla bihi li ghairillah shine duk abin da aka yanka dan yin wani idi, idin da ba na addinin Musulunci ba ne. Duk naman da aka yanka, duk dabbar da aka yanka saboda wani idi cikin a'yadul jahiliya, idin da bai da alaka da Musulunci, ko kuma wato duk wani abinci da aka tanada saboda wannan idi wanda bai da alaka da Musulunci, to ya shiga cikin wannan aya. Daidai yake da wato mushe, daidai yake da alade, daidai yake da abubuwan da aka lasafta a ayar. Allah ya ce haramun ne. Inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri, sai Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah. Kaga ana cewa Allah ya haramta muku alade, me aka yi atafi akan alade? Shine abincin maulidi. Allah yana haramta alade, Allah ya haramta abincin maulidi. Jahili dan Tijjaniya, baka san Alqur'ani ba. Allah yana cewa wa lahmal khinziri, sai Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah. Zan nuna maka sahabban da suka fassara aya, wannan ayar suka fassara ta cewa wa ma uhilla bihi li ghairillah shine ma uidda li idin min a'yadil jahiliya, duk abincin da aka tanada saboda wani idi wanda bai da alaka da Musulunci, kama idin Kirsimeti na cewa Allah ya haihu, ko idin Maulidi na Tijjaniya da Kadiriya wanda suke ƙaryar jingina shi zuwa ga Musulunci. Ina ba da muna fahimta, yawa musulmi. Da haka ana haramta alade, aka haramta abincin Kirsimeti. Allah yana haramta alade, wa lahmal khinziri, sai Allah ya haramta abincin Kirsimeti. Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah. Da abincin Kirsimeti da abincin Maulidi duk sun shiga cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah. Da duk wani biki ko idi na Maguzawa ko na Yahudawa ko na Kirista ko na ɗariƙa ta Tijjaniya ko Ƙadiriya, duk wani idi mara tushe a Musulunci, duk abincin da aka tanada a wannan idi ya fada cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah, inji Imamul Qurtubi. Ya kawo kuma an Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace abin da ayar take nufi kenan. Yace wata mata ce ta zo take tambayar Aisha radiyallahu anha, tace ya ummul mu'minina, tace ya ummul mu'minin, inna lana Azaran min al'ajam la yazaluna yakunu lahum idun fayahduna lana minhu afana'kulu minhu shay'an. Wata mata ta ce, ta zo take tambayar Aisha radiyallahu anha, ta ce muna da makota, wasu makota maguzawa, idan shekara ta zagayo idinsu ya zo, bikin idinsu ya zo, za su yi idinsu na abin da ya shafi addininsu. To idan suka yi girke-girken wannan idi nasu, suka yi miya, suka yi abinci, aka yi dafa abubuwa daban-daban, yahduna lana minhu, suna aiko mana su ba mu kyautar wani ɓangare na wannan abinci saboda haƙƙin makotaka. Sai su ga tunda suna idi, bari su san wa makotansu wani ɓangare na abincin wannan idi nasu. To sai matar take tambayar ummul mu'minina, ake tambayar Aisha radiyallahu anha, yahduna lana minhu, suna ba mu kyautar abincin abin nan Kirsimeti, afa na akulu minhu shay'an, za mu ci abincin Kirsimeti? Qalat, sai Aisha ta ce, amma ma zubiha lidhalika al-yawmi fala ta'kulu walakin kulu min ashjarihim. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce duk abin da suka yanka, duk abin da aka yanka aka tanade shi saboda wannan biki nasu, saboda wannan idi nasu, la ta'kulu, kada ku ci wannan, walakin kulu min ashjarihim, amma abinda wato ‘'ya'yan itatuwa ne, mangwara ne, lemo ne, abin nan ba abin nan, mangwaro, lemo, ayaba, abinda ɗan itace ne, samarat ne na bishiyoyi, irin wannan babu matsala, tunda wannan ba wani abu ne wanda aka zauna aka girka ko aka yanka aka tanada saboda wannan idin ba. A wannan abu ne da Allah ne ya halicci abinsa, mangwaro da abarba da agwaluma da abin nan da ayaba, kaga duk wannan abu ne wanda ƴaƴan bishiya ne. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce abin da yake ƴaƴan bishiya ne, ayaba ne da lemo da mangwaro, babu laifi, amma abin da duk aka zauna aka girka, abincin da duk suka zauna suka girka, miyar da suka zauna suka yi, ko dabbar da aka yanka don wannan idi nasu na addininsu, fala ta'kulu minhu shay'an, kada ku ci, haramun ne ku taya su wato cin wani abinci cikin abin da suka tanada na abincin idin nan nasu. Ina ba da muna fahimta. Haka nan Ibnu Kasir, al-Imam Ibnu Kasir, shi ma da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ya ce wa auradal Qurtubi an Aisha radiyallahu anha, shi ma ya kawo wannan asar na Aisha radiyallahu anha, ya ce kuma Imam al-Qurtubi ma ya kawo shi, ya ce wa auradal Qurtubi an Aisha radiyallahu anha annaha su'ilat amma zabahahu al-ajamu li a'yadihim yahduna minhu lil muslimina, faqalat ma zubiha lidhalika al-yawm fala takulu minhu wa kulu min ashjarihim. Ina fata muna fahimta yan musulmi. Kaga Ibnu Kasir shi ma sai kawo wannan asar wanda shine Imam al-Qurtubi ya kawo dan tabbatar da cewa ma uhilla bihi li ghairillah shine naman Kirsimeti da duk wani abinci da aka tanada saboda wani idi wanda bai da alaka da musulunci. To shine ma uhilla bihi li ghairillah, wanda kaji kullun aka ambaci lahmul khinzir a Qur'ani, Allah yana haramta naman alade, sai kuma a ce wa ma uhilla bihi li ghairillah ko wa ma uhilla li ghairillahi bi, cikin Suratul Ma'ida kenan. To wannan ma uhilla bihi li ghairillah shine duk abincin da aka tanada saboda idi, idin da ba na addinin musulunci ba, wannan abinci haramun ne musulmi ya kai bakinsa. Bare kuma wai ka je wai ka taya su murna, wai suna murna wai Allah ya haihu, Allah yana da ɗa, wai ka je ka ce musu happy Kirsimeti. Wallahi malamai suka ce wallahi zaka iya kafurta da wannan happy Kirsimetin, in dai ba wato wani bijimin jahili bane kai, in dai ba bijimin jahili bane kai, baka ma san meye ma'anar shi bikin Kirsimetin ba.
Eh, in dai ba cikakken jahili bane kai, ta yanda kai baka ma san menene Kirsimetin ba. Wai Kirsimetin nan me suke nufi? Suna biki ne, suka ce yau ita ce ranar da Allah ya haihu. Yau ita ce ranar da Maryam ta haifa wa Allah Annabi Isa. A'udhu billah, subhanaka, subhanaka, hadha buhtanun azim. A'udhu billah. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Allah ya ce wannan magana ta munana, wannan ƙazamar magana ta munana, ta ƙazanta. A jingina wa Allah ɗa. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ya za a yi Allah ya haihu bayan Allah bai da mata, Allah bai da mace, Allah bai da mace, ya za a yi a jingina masa haihuwa? A'udhu billah. Ba ƙaramar tawaya ba ce, ba ƙaramin naƙasu ba ne. To ana wannan biki ana zagin Allah, ana faɗin wannan muguwar magana ga Allah, magana ƙazama ga Allah, tawaya mai girma, ana jingina ta ga Allah. Ka je ka ce happy Kirsimeti saboda kai maye ne, saboda a san maka abin nan ɗan taure. To da su da ɗan tauren da kai da Allah sai tsine muku albarka. Haka Umar ibn al-Khattab ya faɗa cewa ranar da suke wannan bikin nasu suna cewa Allah ya haihu, tanzilu alaihimul la'ana, ruwan tsinuwa Allah yake musu, ruwa ake musu na tsinuwa. Ranar tsine musu kawai Allah yake yi, tsine musu Allah yake yin suka fita wannan bikin nasu. Kai man ka je ka taya su, da kai da ɗan tauran da ka je kwaɗayi da sauransu, duka za a haɗa muku ruwan tsinuwa, duka Allah ya tsine muku albarka garin jarmiyar da ka je sha. Ina fata muna fahimta. Da haka haramun ne wannan happy Kirsimeti, kuma haramun ne cin abincin da suka tanada saboda wannan biki na Kirsimeti. Ina fata muna fahimta. To kama yanda aka yi maganar Kirsimeti, haka shi ma maulidi. Haka maulidi a cikin watan Rabi'il Awwal, idan ɗan Tijjaniya ya yi girkin maulidi ya baka, haramun ne ka ci. Haramun ne ka ci abincin maulidi, kama yanda haramun ne ka ci abincin Kirsimeti. Duka maulidi ne. Haramun ne cin abincin maulidi. Ina ba da muna fahimta. Yan Tijjaniya sai a kai ƙara kuma a sake tafiya a kai ƙara. Ko wancan karan an ce maulidi, an ce musu maulidi biɗa ne, wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu wajen saɓan Allah. Suka ce to za a kai ƙara wajen 'yan majalisu, ko an kai ƙara wajen 'yan majalisa. To yanzu sai aka yi ƙara kuma sai a tafi federal, ko yanzu an yi na state, a tafi federal a kai ƙara kuma, a kai ƙara sai a kai wa shugaban ƙasa, a ce yanzu kuma an ce abincin maulidi ma haramun ne. Ina malum na fahimta. Ku kai ƙara, ku kai ƙara, ku ce an ce abincin maulidi haramun ne. Tunda ba za ku iya tattauna ba ilmanci, ba za ku iya tattauna ba ilmance, dai a kai ƙarar, sai dai ku kai ƙara ɗin. Amma a ilmance muna magana ta ilimi, ga shi nan muna ta kumfan baki, muna ɗaga littattafai, muna nuna wa al'umma ga tafsirin Qurtubi, ga tafsirin Ibnu Kasir, ga baƙi mun ja mun fassara mu gama, kai kuma ƙara kawai zaka kai mu. Kai ƙara ka iya kaiwa, to ka kai ƙarar yanzu a kai Federal Republic ko ka kai wa America gaba ɗaya, ka tsallaka. Ina ba da muna fahimta. Ka je ka kai ƙarar, ku je ku kai ƙarar. Yanzu kuma na dawo na ce maulidi, abincin maulidi haramun ne, shi ma a kai ƙara. Ina ba da muna fahimta. A kai ƙara a ce an zagi maulidi, an zagi maulidi, a san yadda za a yi a kare maulidi. Ana cin mutuncin, ana rusa maulidi, da haka ku nemi gwamnati ta taimaka saboda a daina rusa maulidi. Ku ce wa gwamnati kun kasa, ba za ku iya kare wannan addini naku da hujja ko dalili ba. Ba ku da hujja, ba ku da dalili, amma kun kai ƙara gwamnati ta taya ku ta kare muku maulidi. Ku je ku gaya wa gwamnati haka, ku je ku gaya wa 'yan majalisu su taya ku kare maulidi. Ina ba da muna fahimta, yan musulmi. To kaga wannan jahilci ne, kuma wannan ya nuna cewa mutanen nan gaskiya Sun gama karaya gaskiya, sun gama karaya, sun gama karaya, ba su da abin da za su iya yi na wata tattaunawa ta ilimi ko ta dalili. Wannan shine magana. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Muna wa Allah godiya yanda Allah ya kai mu lafiya kuma Allah ya dawo da mu lafiya. Kuma da'awa tana nan, sai kuma abin da wato ya sake karuwa insha Allah ta'ala. Za ci gaba da yada ilimi, za mu ci gaba da karantar da Alkur'ani da hadisi, za mu ci gaba da wato wayar da kan al'umma game da addininsu na Musulunci. Ubangiji ta'ala ya datar da mu.
Yan uwa, abinda zan faɗa yanzu sayasdumukum, abinda nake nufi za ku ji wasu wanda ba su da alaka da ilimi za su ji abin ya kaɗa su. Amma abinda zan faɗa, wanda abinda Allah tabaraka ta'ala ya haska mana bisa abinda muka ga malamai sun faɗa, shine daidai, shine daidai kuma shine ra'ayin da muka gamsu da shi. Na farko, cin abincin Kiristoci, kafin ka ajiye komai, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halatta maka, Alƙur'ani shi ya halatta maka. Bayan Allah ya yi magana, ba wani mai magana. Duk wani wanda zai yi magana bayan maganan Allah, za a duba maganarsa ne ta dace da lokaci da guri da ya yi ta. In an ga akwai wani maslaha a cikin Musulunci, a karɓa. Babu maslaha, za a ajiye masa. Zancen Allah ya wadatar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya gaya mana Alqur'ani: wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Abincin Kiristoci da Yahudawa an halatta muku ku ci. Allah da ya tashi faɗa lokacin da suke ɗin nan suna bikinsu na Kiristocinsu, Allah bai ce lokacin Kirsimeti da ba lokacin Kirsimeti ba. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala nassi ya bayar a sake ba tare da kaidi ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan nassin. Da haka yan uwa masu wani ra'ayin cewa ba za a ci ba, su daina wahalar da kansu, su daina wahalar da kansu. Asali shine abin da Allah ya faɗa. Wanda ya ga zai ci, an kawo masa, yana da ra'ayin ya ci, ya ci abinsa lafiya lau. Kana da Kirista ya yi yanka ranar Kirsimeti ya kawo maka, ka ci abinka, babu komai. In ji Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan jahilan malaman Wahabiyyan da suke ta ɗaga murya suna juyawa Alƙur'ani baya, suna ta razana mutane aƙida, ƙarya suke yi. Yakzibuna alaikum, wallahi yakzibuna alaikum. Su ƙarya suke muku, suna rushe Alƙur'ani, suna rushe sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahudiya ta yanka akuya ta kawo wa Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Manzan Allah ya ci. Ba Yahude ya gayyaci Manzan Allah walima gidansa, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ci abincinsa. Hadisin na Aisha wanda al-Imam Nasa'i da al-Imam Tirmidhi suka rawaito, an kawo nama, an tambayi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullahi, ga Kiristoci sun bamu wannan abin, sun yanka ne dan bikin Kirsimeti ko dan bikin wani bikin su na Kiristoci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci, ku ci, babu komai. Manzo Allah ya halatta musu su ci. To yau kawai wasu mutane, ga Qur'ani karara, ga sunnar Annabi karara, saboda kawai mutane kun mai da mutane ba su san me suke ba, ku yi tara da na mutane kawai da dogayen gemu, kuna gaya wa mutane an haramta. Waye haramta? Kai ka haramta? Mu Allah ne ya halatta mana, kawai yanda Allah ya haramta. Wa da'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, haka Allah ya ce, hillul lakum, hillul lakum. Wanda yake da musu da aya kuma ka yi musu ka tafi wuta. In ka isa ka ce ayar babu ita, hadisan da muka faɗa ka ce babu su. Yau kawai saboda kawai an mai da musulmai kawai ana mai da ku agabiya'u, ana mai da mutane wawaye, kawai su zo suna koya muku aƙida ta ta'addanci da aƙidar rashin son zaman lafiya da irin wannan haukan nasu fa na wahabiyancin nan suka fito malaman su suke bada fatawa maulidi cin abincinsa. In ka je ka duba fatawoyinsu, cin abincin Kiristoci ranar idinsu, me ka gama da fatawan malaman Wahabiya, me suke cewa? Sai ka ji sun haɗau maka da abincin maulidi, da abincin daren Isra'i, da abincin Kirsimeti, da abincin Nuya, gaba ɗaya duk bai halatta ka ci ba. Ma hadal jahal, wannan wani irin jahilci ne saboda Allah da Annabi. Babu shakka malamai na fuqaha sun tattauna akan wannan mas'alan, sun tattauna akan wannan matsalan, akwai ra'ayoyi mabambanta. In kun taso ku gaya wa mutane akwai ra'ayoyi mabambanta. Wanda ya ga zai bi ra'ayinku ya bi, wanda ya ga zai bi ra'ayin waɗansu kuma ya bi ra'ayinsu. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka idan kana da makwabci Kirista ya kawo maka abinci, Allah ya ce ka zage ka ci. Yawwa, ka ci, babu komai, babu ko duk wanda ya ce maka haramun ne, ƙarya yake yi, bayi da nassi daga Allah, bayi da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Dan haka za ku samu yan uwa, Magana ta biyu, cewa Kirista happy Christmas, ka kalli wani kuna aiki da shi a ofis ko ka ce mai happy Christmas, wannan karfafansa ne akan aƙidansa ta Allanci. Tambayi mai gaya maka haka, shi Kirista da ya zo ya ce maka happy Sallah ko happy Maulid, ya dawo musulmi ne? Tsakani da Allah, ya dawo musulmi? To magana ta gaskiya shine Jami'atul Azhar, Jami'ar Azhar, lajinan malamai na duniya a ƙasar Misra karan kaf sun tafi cewa wannan abun ba laifi bane. Zaka iya cewa Kirista happy Christmas, zaka ci abincinsa. Daga cikin malamai waɗanda suka tafi, wanda hadda su waɗansu wanda suke dangana da ra'ayin salafiyan sun fi kusa da su, akwai Yusuful Qardawi, yana tafiya wannan ba laifi. Kuma in ka duba asasi na Alƙur'ani, Alƙur'ani shi ya koyar da mu wannan. Dan Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa yayi: la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ibn Taymiyya da yawa hakalto musu, za ku ji suna faɗa malamai kakaf sun yi ijma'i. Ƙarya yake yi Ibn Taymiyan da ya kaito musu wannan maganan, wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake. Ibn Taymiyan da ya kaito musu wannan abin ƙarya yake, domin mas'alar shine ya laici ina ma a ce akwai masu ilimi a cikin su, magana ta ilimi suke. Ibn Taymiyya akwai mas'ala ta asali fa, sallama wa wanda ba musulmi ba, Ibn Taymiyya ya yadda zaka yi. Shi kuma cewan happy Christmas ko happy Christmas da zaka gaya wa Kirista, shi kuma mas'ala ce far'iyya ba asaliya ba. Ya yadda za a iya wa Kirista sallama da wasu sharuɗai da yasa yana nan. Amma kuma a lokaci ɗayan ka ce masa happy Christmas, ka karfafe shi akan aƙidansa. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne saboda Allah? A mai da mutane kawai kullum ana hura gaba a tsakanin mutane da rura wutar fitina kawai. Ku ba ku da wani abu shikenan, komai haramu, kulla shay'in fid duniya haramun haramun, biɗa biɗa, ba ku da wani abu sai haramtawa a kundinku kawai, komai haramun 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 haramun. Ma hadal jahal al murakkab, wannan irin jahilci ne yaka. Magana ta gaskiya, wanda zai ci abincin Kirsimeti ya ci, Allah bai haramta masa ba, ya ci. Ba laifi ka kalli wani Kirista ka ce masa happy Christmas. Wannan aya ita ta ce la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ku yi mu'amala anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, da waɗanda basu Kiristoci ko Yahuda wanda basu yaƙe ku kai ko arnar da basu yaƙe ku akan addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, basu kore ku daga cikin gidajen ku ba, an tabarruhum, ku yi musu nagarta, ku kyautata musu, inji Allah, wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah ne ya ce ka yi musu nagarta. Daga cikin nagarta, muna aikin ofis da shi, yau ya tafi hutun Kirsimeti, happy Kirsimeti, ka yi bikin ka lafiya, shikenan. Ya kawo maka abinci, ka karɓa ka ci in ba abin da Allah ya haramta ba ne. Misali, ya kawo maka giya, ba za ka sha giya ba saboda giya Allah ya haramta. Ya kawo maka alade, ba za ka ci alade ba saboda Allah ya haramta. Ya kawo maka jini, ba za ka ci jini ba, Allah ya haramta. Ya kawo maka shinkafa da naman kaza da rago da saniya, ka karɓa ka ci, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk wani wanda zai zo yi ta magana, ku tambayi mutum, tambaya ɗaya za ku mai, ya ba ku hadisi na manzo Allah da ya ce kar ku ci, ya ba ku, ko ya ba ku aya da ta ce kar ku ci. Mas'ala ce na ra'ayoyin fuqaha'u, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. Ka ɗau ra'ayin da ya maka, kalas. Kai kaga ka haramta wa kanka, ala barakatin lahi, haramta wa kanka da kai da iyalanka. Ka bar al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga zai ci, Allah ya halatta mai, manzo Allah ya halatta mai, ka bar su su ci, ka bar su su ci. Amma mutane kawai kaga mutum ya fito, to wanda ya ce kaza, wannan aƙida ce, aƙida munafiki kawai. Kana yi wa son zuciyanka aiki. Ga nassi, ga Allah ya faɗa ba ƙarara, in ban da bawabiye ka juya wa maganan Allah baya, ka juya wa maganan manzo Allah baya, ka juya wa aikin manzo Allah baya. Ga abu ƙarara annabi ya faɗa, ƙarara fa manzo Allah ya magana, ƙarara Alƙur'ani ya faɗa. Mutane kawai a zamanto kawai addini ya zamanto signboard, ba ku da wani abu, biɗa biɗa, haramun haramun, shirka shirka, shikenan aikin ku, shikenan aikin ku. Da haka magana ta gaskiya, yan uwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu muna da nassi ƙarara, Allah ya ce mu ci. Kai kuma da Allah muna roƙonka, ba nassi ba, ko naushi ka kawo mana guda ɗayan da Allah ya hana. Kai rubabban hadisi yanda aka ce in abincinsu ya zo, abincin Kiristoci kar ku ci, ka kawo, ka kawo. Mu ga nassi ƙarara, allazi la yahtamilu tawil, baya buƙatan wani tawili. Wa da'amul ladhina utul kitaba, abincin Kiristoci da aka ba su littafi, Hillul lakum, Allah ya ce halal ne ku ci. Kuma dan Allah yan uwa ku tambaya, idan Wahabiya suna da hankali sun san me suke, kwakwalwarsu ba ta zamanto sharida ba, saboda Allah da Annabi, Allah ya ce ka auri Kirista, ka aure ta fa, sulb ƴaƴanka tsatsanka ta haifa maka, ka auri Kirista. Amma a lokaci da ana cewa karka ci abincin ta. O yanzu kana da mata Kirista, tun da Allah ya ce ka aura, an zo Kirsimeti ya za ka yi kenan? Ba za ka ci abincin ta ba a ranar Kirsimeti kenan? In ta kama kai da kafan ka ma, da motar ka ko da kafan ka za ka ɗauke ta ka raka ta coci, ka je ka kai ta, ta shiga ta yi ibadan ta kuma ta dawo. Kuma musulunci ya yadda maka ka auri Kirista, ka haifi 'ya'ya da Kirista, amma a lokaci ɗaya kuma abincin su karkaci. Ma hadal fikr atta'i. Haka yan uwa, magana ta gaskiya, wannan shine maganar da Allah ya faɗa, shine maganar da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ci abincin Ahlul kitabi, sun kira shi walima, ya amsa sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sun ci. Wannan haka yake, wannan haka yake wallahi. Kuma malamai, kamar yadda na gaya muku, malamai, lajina ta malamai a ƙasar Misra, fatawa shugaban malamai masu ƙungiyar fatawa ta Misra ta ba da wannan halaccin za a ci. Abin da ya shafi ƙungiya Al-Ittihadul Arabi na malaman musulunci na ƙasar Europe ya ba da wannan halaccin za a ci. In an duba yanzu 'yan uwanmu, in ka ce za ka hura wannan gaban a tsakaninsu, Kiristoci da suke, 'yan uwanmu musulmai da suke America, suke ƙasashen Europe, kawai ka sa lokacin Kirsimeti ya zo su yi ta gaba da mutane, suna faɗa da su. Wannan ba daidai ba ne. Wanda ya ga ya haramta wa kansa, labas, ba ce dole ba, ka haramta wa kanka shikenan. Amma kar ka fito kana cewa wanda ya ci ya taimake su, ya karfafe su. Magana banza, maganan wofi, ba nasi, ba aya, ba hadisi, molanka kawai Ibnu Taymiyya ya dora ku. To ba mu yadda mu bi shi ba. Shi da yadda ya ce a yi musu sallama, sallama ba tafi tsauri akan ka ci happy Christmas ba. Sai mu ne kawai za ku zo ana magana irin wannan, kawai ku ta ɓata al'umma Annabi, kuna ɓata wa musulunci suna, kuna sa ana kallon musulmai a mazaunin terrorist, masu mummunan fahimta, masu mummunan aƙida, masu ɓata wa musulunci da musulmai suna. Da haka Allah ya kare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane Allah ya mana maganin su. Wahabiyawa masu kawo mutane rikici da ruɗa musulunci da manzo Allah ya zo da shi. Abu ga aya ga hadisi ƙarara, ka ga mutum kawai ya sake gemu ya zo yana tama mutane kwatance kwatance. Da haka Allah ya kare mu daga sharrin su albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, daga ƙarshe, a ci abincin Kirsimeti babu komai, ku ci, Allah ne ya ce ku ci. Wanda ya kawo maka ya ce bar da ranar Kirsimeti, ka ce ya kawo maka yadda Allah ya ce bar da ranar Kirsimeti. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma yan uwanka a Kirista ne a ofis ko me, babu wani laifi, la haraj alaik, la haraj alaik. In ya kawo maka ra'ayin fuqaha, malamai kaza sun ce kaza, akwai wasu malaman da suka saba musu. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai ci ya ci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.